Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bahasosin da muke kan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda muka ci, tarihin da muke na manzon Allah muna la'akari da ɓangaren naƙadi ne na abin da aka rubuta wanda bai inganta ba, wanda Ahlul Bait ba su yarda da abin da aka rubuta game da manzon Allah ba a cikin abin da ke cikin tarihin hannun musulmi. Wannan yana nuni cewa tun lokacin sarakuna da Umayyawa da Abbasawa da sauransu, don da suka biyo bayan su, Ahlul Bait da mabiyansu sun kasance cikin tsananin jin haushi na abin da ake faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wa, kuma ana rubuta shi wanda yake shine a wajen gwamnati yardajjen tarihi. Mu duba mu ga wannan abubuwa na takaici da ake jingina manzo, kuma aka kira su mafi ingancin ruwayoyi a cikin mafi ingancin littattafai. Halartar manzon Allah majalisin mata suna gada. Saboda Allah, wane ne a cikin mu zai halarci wajen gada mata su zauna? Wasu sun yi ƙoƙari su kare abin, su ce a lokacin ba maki ba a saukar da hijabi ba, ko ba a saukar da hijabi ba a yanzu haka wani mutum ne a cikin mutane masu kamala zai je cikin mata ya zauna suna gada shi kadai a namiji? Saboda Allah, wannan wani irin abu kuke so ku jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Wani irin abin takaici ne wanda kullum yake sa bakin ciki a cikin zukatanmu. Kullum ma karanta wannan littafin ba abin da suke kara mana sai bakin ciki da takaici kullum. Wannan kawai bakin cikin musibar wannan abin da aka rubuta ta aishi mutum ya tsufa da wuri, ya mutu da wuri da bakin ciki. Da kullum wannan takaici ba ƙaramin takaici ba ne idan mun duba muke gani manzon Allah sallallahu alaihi haramun ne, mustahili ne, ba ma zai yi bai zamanto ya zo na tsakiyar mata ana gada. Amma wasu suna kawo uzurori cewa wai ta yiwu a lokacin ba a sokar da ayar hijabi ba, ta yiwu kaza, ta yiwu kaza, ta yiwu. Wannan ta yiwu ɗinku ba inda za ta kai mu. Wannan mummunan abu cewa ba a saukar da ayar hijabi ba hujja ba ne. Tun kafin a saukar da ayar hijabi da bayan saukar da ayar hijabi, manzon Allah yana da kamalarsa, sannan kuma shine shugabannin masu kamala. Wannan aiki ne na kaskantattun mutane, wannan aiki ne wanda yake ba mai yin sa sai wanda yake kaskantacce. Manzon Allah kuma ya barranta, shine mafi kamala dan adam. Wani mu ba zai da araba mishi wannan ba. Wane ne a cikin mu zai ce mace ta gayyace shi da a shelanta a cikin malaman Najeriya, a ce ga wani malamin Najeriya mata sun gayyace shi gada, sun je suna kiɗa, suna kiɗa, suna zaune shi kaɗai a namiji na zaune na kallo. Mu ji menene ra'ayin mutane game da wannan mutumin. Da haka wannan abin takaici yana da kyau ku fito ku shelanta duniya cewa abin da kuka rubuta ƙarya ne kuma bai inganta ba, kuma Ahlul Baiti kun yadda da abin da suka ce cewa duk ƙarya aka rubuta manzon Allah sallallahu alaihi. Ba kawai ku ringa wani kewaye kewaye ba dan kawai dole Buhari da Muslim su zamanto sun yi daidai. Dole littafin Buhari abin da ya zo a ciki abin ya yi daidai. Duba babin aure, babin buga duf, wannan dan abin da mai kama da mandiri da mata suke buga suna rawa, da aure da walima, kaga irin wannan abubuwan mamaki da aka jingina wa manzo sallallahu alaihi wa, wanda wai abin rabi dan yar Rabi'u yar Mi'was dan Afran, wai ta ce manzon Allah ya zo da ya shiga ya kasance abin nan sai ya zauna akan shimfiɗarta, take gaya wanda take ba labari Khalid bin Zakwan, take cewa shi kamar yadda ka zauna ɗin nan. Sai 'yan mata suka zo suna ta bugu da duf, suna abin nan juyayin abin da aka kashe na mutanen Badar. Wai har ɗaya su take cewa a cikin mu akwai annabi da ya san abin da ke gobe. Sai manzo Allah ya ce ki daina wannan magana, ki faɗi wanda kike faɗa da mata yan mata sun zo suna rawa. Shi ma wannan duk yana cikin abubuwan da aka jingina manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wannan abubuwa ne masu muni sosai. Mata suna kiɗa a gabansa, yan mata su zo suna kiɗa da sauransu. Wannan ba zai ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Haka ma mu duba abin da suka zo babin walima, mu zo abin nan Rabi'u yar Mi'was dan Afra da maganganu game da ita daban-daban da suka zo a cikin littattafai na daga abubuwan da suka wakana dangane da tarihi. To duk irin wannan abubuwan da aka jingina manzo sallallahu alaihi da sauransu.
Da batun abin nan Abu Asaid As-Sa'idi da amaryarsa shi ma, da hidimar da matarsa ta yi, da yadda manzo ya shiga da sauransu, da abubuwan sha da ta bashi, duk wannan bai dace ba da matsayin da aka jingina manzo sallallahu alaihi wa alihi. To duk irin wannan da kuma ga kuma abin da aka jingina wa manzo na son kiɗa, shi ma wannan duk muna ne da aka jingina wa manzo sallallahu alaihi a cikin hadisi na Buhari, babin aure, babin matar da take ba mijinta kyauta da sauransu, cewa an yi Aisha ta aurar da wata 'yar uwarta daga danginsu a cikin mutanen Madina. Sai manzo sallallahu alaihi wa ya ce, kun ba da kyauta ga wannan budurwa? Sai suka ce eh. Ya ce to kun aika wanda take kiɗa tare, wacce za ta ringa kiɗa tana waƙa tare ita? Sai suka ce a. Sai manzo ya ce ai mutanen Madina mutane wanda yake a cikinsu akwai masu son holewa, da kun aika mata wacce wanda zai ringa cewa atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum da sauran kalmomi irin wayannan, wanda yake al'adu ne Laraba da suke ana kiɗa ana raka amarya a lokacin angwanci. Wannan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi ya barranta daga irin wannan abubuwa da ake jingina masa. Idan mun duba za mu ga hadisai ne bila da adadin da sauransu da suka zo da abubuwa daban-daban. Za mu ga shi ma Anas ya wuce a inda wata ruwaya take cewa da wasu a Madina da wasu 'yan mata suna kiɗa, dan abin ɗan kiɗan su ganguna suna waƙa suna cewa mu ne 'yan matan Bani Najjar, madalla da Muhammad makoci. Sai manzo sallallahu alaihi wa ya ce ya gansu ya ce Allah ya sani cewa ni ina son ku, wal iyaz billah. Ko da ba so na sha'awa ba, ko ba da so ba so na aure ba, manzo Allah ya barranta da ya wuce da 'yan mata suna kiɗa, suna yi mishi kiɗa, suna yaban shi, sai su zo wajen shi ko ya je wajen su sai su ringa kiɗa, sai kuma ya gaya musu wannan magana ta cewa Allah ya sani ni na son ku. Wannan duk kamar yadda ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, babin aure, babin kiɗa da gangan mata, wato dan abin da suke dan turun ma abin da suke bubbugawa. Saboda haka wannan abubuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ya baranta da su. Mutane masu kamala hankali ba sa wannan balantana da ya fi kowa kamala. Idan mun tattara wannan hadisai za mu ga hadisai ne daban-daban da aka rawaito daga uwar mu'mina Aisha, ko dai daga gare ta ko kuma an jingina mata. Wannan wani bahasi ne daban cewa ita ce tabbas ta faɗi wannan hadisai ko an jingina mata ne. Duk wannan hadisai ne wanda suke ba za mu ba mazhabin Ahlul ya barranta da su, Ahlul Bait sun barranta da su. Kuma duk mai hankali ko baya bin Ahlul Bait ji wannan matuƙa yana son annabi zai barranta da su. Wannan yana nuna mana cewa kenan hatta da addini an zo da shi a karkace da yawa sosai. Idan kana so malam ka karɓi addini tsaftatacce ingantacce daga manzon Allah kai tsaye, ka koma ka ji mai Ahlul Bait suka ce karɓa daga gare su. In ba haka ba kai ka jiwa kanka ba ruwan kowa ba ruwan kowa a ranar lahira. Allah ya tambaye ka hujja, kai ka san amsar da zaka bashi. To kaga a cikin wannan za mu ga hadisai daban-daban da suka gabata. Akwai batun kiɗa a gidan manzo, wanda muka ce wannan ma manzo ya barranta daga wannan abu. Akwai batun kiran manzo matarsa ta je ta ga rawa a masallaci. Akwai batun zuwan manzo majalisin mata suna gadar aure suna biki. Akwai batun cewa manzo ya kasance na son waƙa da 'yan mata suke yi da sauran abubuwa da hadisai da za mu ga wannan hadisai da aka rawaito mafi yawancinsu a cikin ingantattun littafan da su suke kiransu ingantattu, wasu daga majmu'a da suka kira kansu Ahlus sunna. Sannan idan mun duba za mu ga wannan hadisai mu ba mu yadda da na farko adalcin masu nakalto su ba yawanci. Da yawan masu nakalto su ba mu yadda da adalcin su ba idan ma mun batun sanadi. Sannan mu a bahasin mu ba ma dogara da sanadi wajen rushe hadisi, muna dogara da matani ne idan ya yi daidai da Kur'ani da hankali da ilimi da halaye na gari. To Zai zama karɓaɓɓe abu idan bai iya ci karo da hankali da ilimi da kamala, ya ci karo da Kur'ani, sai mu watsar da shi. Wannan hadisai gaba ɗaya sun ci karo da Kur'ani, sun ci karo gaba ɗaya kaf da sira ingantacciya da aka ittifaki ga ita game da manzo. Haɗa da cewa manzon rahama, hatta da su littafan da suka rawaito masa wannan, sun sake rawaito masa wani waje cewa ya kasance yana yaro, sai ana kiɗa a wani waje, ya so ya je jo daga nesa, sai so ya je, sai Allah ya sa mishi bacci. Wata rana ma ya sake ji, abokinsa yakan ji gani ya sauransu, shi bai taɓa gani ba. Kun san mutum yana son ganin abu na yaro. So da haka manzon rahama a rana ta biyu ma sai wata rana sai sake so ya ji, wanda yake kiwon dabbobi sai ce kai karɓa kiwo ni in je, suna musayin zuwa dama, sai ya kula da tumakin manzo ya tafi. Wata ran shi kuma manzo ya kula da tumakinsa, shi kuma ya tafi gari. Haka suke yi. To duran da manzo ya so ya je ya gani, baya iya gani, sai Allah ya sa mishi bacci a hanya, sai ya bacci, ko da yake tashi dare yayi, shikenan. To wannan yana yaro kenan fa Allah ya masa haka, ban tana yana babba, wanda yake da hankalinsa mafi kamala, da tunaninsa mafi kamala, da iliminsa mafi kamala, da alaƙarsa da duniyar Ubangiji subhanahu wata'ala, da alaƙarsa da Ubangiji kai tsaye. Yaya za a yi wanda yake tare da Ruhul Quds? Darajar manzon Allah ce wa'annan mutanen ba sani ba. Mutumin da yake da Ruhul Quds, bambancin mutumin da yake da Ruhul Quds, mu muna da ruhul hayat, ruhul shahawa, ruhul gadab, ruhul aql, muna da su, ba ma wuce haka. Amma manzo Allah bayan yana da wayannan, sannan kuma yana da Ruhul Quds. Mutumin da yake da Ruhul Quds, bambancin shi da mu kamar bambancin mu ne da tumaki. Tumaki suna da ruhul hayat, ruhul shahawa da ruhul gadab, ba su da ruhul aql. Mu muna da ruhul aql, ba su da ruhul aql, shi yasa muke haka, su suke haka. To bambancin mu da manzo wanda yake da Ruhul Quds da wasiyansa, alayen gidansa su 12 da sai da Zahra Isa, bambancin su da mu bambancin kamar bambancin mu ne da sauran tumaki. Muke da ruhul aql, ba su da shi. Su kuma idan kai sama suna da Ruhul Quds, ba mu da shi. Shi yasa ba su da jahilci, ba su da wauta, ba su da rashin sani. Komai Allah yana kinsa musu shi ta hanyar ilhama. Sannan da so ɗaya ba su da sabo. Sau nawa muke jinkirin sallah? Sallah asuba musamman ma za mu yi bacci sai rana ta fito. Wani lokaci salloli su jinkiri sai kusan sun zo ƙarshe, wata ran ma mu manta sai lokacin ta ya fita mu yi. Amma su ko so ɗaya a rayuwar shi, in zai shekara miliyan a duniya, ba zai taɓa samun sallah ɗaya ta ƙaza'i ba, ba zai taɓa yin rafkanwa ɗaya a sallah ba zai, saboda yana da Ruhul Quds, baya gafala. La yazhu wa la yalhu wa la yansa wa la yaghfal. Ruhul Quds kenan. Amma ruhul aql da muke da shi, wani lokaci ya dimliya cikin maddar duniya, mu dulmiye cikin maddar. Shi yasa za ga wasu sun dulmiyar da sabo ne kawai aikinsu, shaye-shaye, zinace-zinace, kashe mutane, bin maza, wal iyazu billah, tir kazanta iri-iri. Wasu kuma hankalin ya yi rinjaye ruhun shahawa, ya yi sama, sai zama bawan Allah salihi na gari, amma bai sai hango Ruhul Quds ba, ba zai yi ba, ba duniyar sa bace. So da haka da wannan ne aka rena manzon Allah saboda a san waye ba, har ake kamanta shi da mutanen da suke ya zo ya shiryar da su bayan da suna bautar gunki, suna shan giya, suna shan jini, suna binne 'ya'yansu mata. Amma a zo a kamanta shi da su, har ma a nuna ya fi sun fi shi, har ma duk inda aka yi kuskure sun fi shi, wal iyaz billah. Wannan wani irin mummunan fahimta ce. Shi yasa Ahlul Bait suke kuka in suka ga wannan, saboda sun san wayannan mutanen ba su ma san waye manzon Allah ba. Allah ya samu dace, insha Allah za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.